Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen shekara ta 2023, Peter Obi, ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar African Democratic Congress, wato ADC. Peter Obi, wanda tsohon gwamnan jihar Anambra ne, ya yi kira ga 'yan Najeriya da kuma 'yan adawa su haɗa kai ƙarƙashin babbar ƙawancen ƙasa domin abin da ya bayyana da ceto Najeriya daga talauci da rashin haɗin kai da durƙusar da demokuraɗiyya. Peter Obi ya sanar da sauya shekarsa a garin Enugu a ranar Laraba, inda ya gabatar da jawabin sabuwar shekara, yana zargin shugabannin siyasa na wannan lokaci da gazawa a fannin tattalin arzikin ƙasa da kuma lalata ƙimar demokuraɗiyya. Ya bayyana sauya shekarsa a matsayin wani ɓangare na babbar manufa ta ƙasa, inda ya ce Najeriya ta kai matakin juyin juya hali kuma ba za a iya ci gaba da siyasar rarraba kawunan 'yan ƙasa ba. Peter Obi ya bayyana Najeriya a matsayin ƙasa mai fama da matsaloli, yana nuna yawaitar talauci da rashin aikin yi da rashin tsaro, inda ya ce fiye da 'yan Najeriya miliyan 130 na rayuwa cikin kuncin talauci, kuma matasa fiye da miliyan 80 ba su da aikin yi. Ya ɗora zargin wannan kan manyan 'yan siyasa wanda da gangan suke amfani da ƙabilanci da addini wajen rarraba kan jama'a domin ci gaba da riƙe mulki. Peter Obi ya yi gargaɗi da kakkausar murya kan a tabbatar da yin sahihanci a zaɓuka na nan gaba, inda ya dage cewa gyaran tsarin zaɓe ba abu ne da za a yi muhawara a kai ba. Ya yi kashedi kan duk wanda ya yi yunƙuri ga maguɗi a shekara ta 2027. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.